Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine Kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri, kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba: matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani, ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta, lambobin da muka ba da a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Ina mai gabatar muku da shahararren fim ɗinmu mai suna Musabbabi. Wannan fim mai suna Musabbabi fim ne wanda hukuma ta ɗauki nauyinsa da kanta, ba domin komai ba sai domin faɗakarwa da kuma nusar da mutane, musamman waɗanda suke wannan yanki na waɗanda waɗannan abubuwa da suke faruwa na kidnapping da sauransu.
In dai na kamo, sai an ban kuɗi ko in kashe wallahi.
Wannan fim hukuma ce ta ɗauki nauyinsa, sannan kuma hukuma ce ta faɗi yadda za a yi shi, hukuma ce ta ba da kayan aikin da aka yi shi, musamman irin bindigogin da aka yi amfani da su da kayan aiki da sojojin da aka yi amfani da su, dukkansu na gaske ne, da abubuwa na zahiri. A cikin wannan fim an ƙirƙiro dabaru waɗanda waɗannan masu garkuwa da mutane suke amfani da su wajen hanyoyin da suke bi su kama mutane, da kuma dabaru waɗanda za ku iya ƙwatar kanku da taimakon Allah idan tsautsayi ya sa aka kama da ku.
Tara da wuraren yau
Saboda haka wannan fim zai yi matuƙar taimakar mutane sosai waɗanda suke a musamman waɗanda suke a waɗannan yankuna da wannan abu yake faruwa. Saboda haka ina shawarta da kira ga dukkanin al'umma waɗanda domin jimami da duba da wannan abu da yake damun arewacin ƙasarmu na kidnapping da sauransu.
What is happening in your AOR? Because I'm sick and tired.
Idan suka kalli wannan fim zai taimaka ku taya mu yaɗa shi ya je gurin waɗanda suke, musamman waɗanda suke a loko da saƙo sosai inda babu intanet da sauransu. Sannan kuma ina kira ga ilahirin gabaki ɗaya 'yan downloading, kuma ga dama ta samu gare ku wacce za ku yi sadakatin jariya ta hanyar taimakawa da ya haɗa wannan fim ɗin. Ina roƙon da dukkanin ɗan downloading da ya daure ya taimaka ya siyi fastar wannan fim mai suna
Musabbabi.
Ya liƙe ta a gurinsa, ya taya mu kuma ya haɗa ta ga musamman mutanen da suke cikin wannan yanayi ta hanyoyin da za su bi su kare kansu Da kuma hanyoyin da za su bi da irin maganganun da masu wannan ta'ada suke yi, yaren da suke yi wajen hanyoyin da suke bi. Za ku ji suna da yarensu da suke yarawa a tsakaninsu kuma su shigo cikin al'umma su saje da su. Daga kun ji irin waɗannan yarurruka nasu kun san su ne, daga kun ga wasu alamomi da suke nunawa kun san su ne. Saboda haka wannan fim za a fara sakinsa insha Allahu gobe ranar Asabar. Ranar Asabar 25 ga wannan wata, gobe kenan, a YouTube channel ɗina mai suna Sultan Film Factory da misalin ƙarfe 8. Yan downloading ko kuma za mu sayar muku da poster jibi ranar Lahadi. Saboda haka muna roƙonku da kowa da kowa ya liƙa ya sai wannan poster. Fim ne na hukuma. Muna roƙonku da ku daure ku siya, kuma jihadi ne za ku. Idan kuka yi wannan, muna roƙon Ubangiji ya haɗa mu gabaki ɗaya a ladan. Kuma ku siya, ku yi sharing, ku tuttura wa mutane shi sosai. Duk wanda ya kalla wannan fim ɗin zai taimake shi da waɗanda suke cikin wannan yanayi.
Hello, Abba, Aisha ce za su kashe ni.
Muke roƙon Ubangiji Allah ya fitar da su, da mu da ba ma ciki muke roƙon Allah ya kare mu. To duk za mu yi amfani da wannan fim ɗin wajen ƙoƙarin samun dabarun da za mu kare kanmu.
We are talking about my daughter here.
It's not that I'm after the money.
Wassalamu alaikum, na gode. Ni ne naku a koda yaushe, Sultan Masu Barbada. Assalamu alaikum.
Musabbabi yana nan tafe.
Kwamanda, mun gode maku, muna ƙara kuma jaddada godiya a gare ku. Gama wannan tsaron gari da kuke yi da wato tsaron lafiyar jama'a da dakale duk wani shegantaka na mai shegantakan da kuke yi, ba ƙaramin godiya muke ba. Kun ga yanzu dai alhamdulillah, yanzu dai duk wani motsi motsi da sauransu mun daina bacci, mun daina wani abin nan da muna cikin rigima, amma yanzu ba kowa ya samu bacci ba. To ba ƙaramin godiya muka yi muku ba. Eh, kuma saboda Allah, wato babban magana a nan gurin ita ce, kwamanda, da kai da jama'anka, wato din dai ba wani abin da za mu ce za mu ba ku ne, amma wato abin ya kamata mu haɗa kai, saboda bacci da muke samu yanzu, ku kuna hana idon ku bacci, kun dakale shegantaka. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Yawwa.
Ranka ya daɗe, babu shakka mun ji matuƙar daɗin yanayin bayanan da kai duk gaba ɗaya a kanmu. Sannan kuma babu abin da ya fi mun daɗi a cikin bayananka gaba ɗaya irin yadda ya nuna cewa an samu ci gaba sosai akan wayewar mutanenmu game da alaƙar da take tsakanin mu da ragowar mutanen gari. A da mutanen gari kowa ɗauka soja yake yi kamar wata mutuwa ne, amma yanzu an samu wayewar da za mu zo mu zauna da ku har ku gaya mana kokenku, har kuma mu ji abin da za mu iya yi. Yanzu abubuwa guda biyu kawai da nake so daga gare ku shine taimakon da za ku yi mana. Babu wani abu muke buƙata a dukkanin gurin mutanen gari ba. Abu ɗaya kawai da muke buƙata a gurin ku shine bayanai. Idan da samun bayanai daga gurin ku, to babu wani mutum da zai gagari soja, kowaye shi. Kuna ganin abin da ba ku fahimta ba, ku garzayo ku sanar da mu. Kuna ganin baƙuwar fuska yana yin wasu abu da ba ku fahimta ba, ku zo ku sanar da mu. Kuna ganin dugu-dugu-dugu na
Alaikum salam. Idan gari yaya ne?
Ranka shi daɗe.
A a, tashi. Zo daga nan, maganar arziki.
Tara dai idan gari.
Tsaya, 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 tsaya. Ka ga mutumin ka.
Idan gari, ina gaya maka ka san maganganun da za ka yi nan fa, a fada fa kake, ina gaya ma.
Ai zancen da ya kani kenan, ranka shi daɗe. Wato ranka shi daɗe, dama akan wannan magana ce na garzayo na tawa a guje, na ce in zo in faɗa. Akwai abin da na gani wanda ban fahimce shi ba, ranka shi daɗe. Lokacin da muna zaune muna kasuwancin mu a bakin asibiti da ni da maman Wasi'u. A wannan lokacin nan na ga wasu baƙi sun zo gurinta. Ban yarda da su wani, ina zargin su. Suka shiga cikin asibiti suka bata ajiyar jaka. Kuma kansu duk da kitso. Eh, ranka shi daɗe.
Ranka daɗe. Sai haƙuri, ka san irin jama'an nawa kenan. Eh, wannan in aka bashi sai ka yi dare a nan gurin.
Mai gari, irin waɗannan bayanan nasu su muke buƙata. Kai, ka ce menene?
Sun zo muna zaune da ita a nan muna kasuwancinmu. Shine suka zo da jaka kansu duk da kitso.
Babu wani mutum, wani tsagera da zai ce ya gagari hukuma, musamman rundunar sojoji, ko wane ne shi.
Kuma ranka daɗe, da kake cewa na zo da shashanci, komai na zo da shi ya ce na zo da shashanci.
Shashanci ne.
Ranka shi daɗe, yanzu mutum yana yawo a garin nan namiji da kitso ka bashi.
Ba sai in sa a zade min shi ba.
To kaga tun ina ganin su na gane cewa ba na nan ba ne.
Yanzu abin da za a yi, ranka ya daɗe, zan haɗa mutane na da wani wanda ya san gidan maman Wasiu, a je a to mana da maman Wasiu. A je a to mana da ita.
To shi kenan.
Yawwa.
Ranka shi daɗe, ni in tafi?
Ka taina.
Ina za ka?
Hello. Menene? Haba mana, zai baka kuɗin ka mana, zai baka, ka yi haƙuri. Zai baka, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda zai baka. Zai baka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wane ne? Tani, tani yun, wane ne?
Baƙuwa ce.
Wane ne baƙo? Baƙo a ina? Wane ne? Kada ka ɓalla ƙofa mana. Ah, baba. Ah, mama, menene ya yi muku? Menene ya yi? La ilaha illallah. Ina ne zai tafi o? Ina ne zai tafi? La ilaha illallah. Ah, zai fita. Ah, zai fito fa, kada ka hana ba. Kada ka buga shi ba. Kada ka buga shi, zai fito. Zai fito. Haba baba. Haba mama, zai fito. La ilaha illallah. Ina ne zai tafi o? Ina ne zai tafi o? Wayyo, menene ya yi ne? Menene ya yi ne? Ah, da Allah kada ka ɓalla shi fa. Wayyo, menene ya yi ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulillahi. Wayyo, Menene ya yi ne? Menene ya yi ne? Ah, da Allah kada ka kwala shi fa. Wayo, menene ya yi ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulillahi.
Yauwa, to ranka ya daɗe, mu za mu tafi da wannan mata da muka kawo.
Salamu alaikum. Ranka shi daɗe. Dan Allah ina da magana. Dan Allah. Maman Wasiyu da na ga kun saka a cikin mota, wallahi ba ta da masaniya akan wannan abu da yake faruwa nan.
Me? Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'an nan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar Gidan Kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Relax. Everybody relax.
Tambayar Rabiya zai karyata ni.
Menene abin da kace ka sani?
Yallaɓai, na san dai duk gurin nan babu wanda bai san ni ba. Amma abin da aka sanni a garin nan sunana Haruna. Amma a can inda muke yin wannan abin Duna ake kira na. Akwai, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ni ma na yi nadama, ni ma na yi nadama. Ku yi haƙuri, ni ma na yi nadama, ku tsaya ku ji. Mai gari, duk wannan abubuwan da suke faruwa mu ne muke shiryawa, muke yin kidnapping ɗin mutum mu je a ba mu kuɗi saboda kunci na rashi da matsala ta rayuwa. Kuma ni babu wanda abin ya zama wa darasi ma irina. Ni ne na ga darasi da hannuna, ni na ga abin da na gani da hannuna. Don haka wannan ƙabilar ba ta da wata masaniya akan abin da muke aikatawa ko muke yi, ba ta san komai ba. To ni ma bala'in ya riska da ni kuma ya riska da iyalina. To da girma, kuma na yi alkawari daga yau duk abin da ake so in ba da gudunmawa a kai zan je in kai ku inda ake da inda ake shirya abin da inda ake ajiye makaman. Na yi alkawari zan je in nuna muku, zan tona asirin kowa. Ni na yi alkawarin wannan abin, ko da zai zama silar rayuwata, ko da hakan zai zama silar rayuwata. Don Allah, ni ban ce ku yafe min ba, ban ce ku yafe min ba, amma ni in kuka ƙyale ni da bala'in da nake ciki ma ya ishe ni. In kuka bar ni da bala'in da nake ciki ya ishe ni.
Ranka ya daɗe, za mu tafi da shi Malam Haruna domin mun samo wasu bayanan da za su taimaka mana wajen hanyar da za mu bi don daƙile wannan abu. Sannan ku kuma ina kira ga mutane masu irin wannan abun, yana da kyau muna buƙatar bayani a gurinku, amma ba ma buƙatar don kuna da adawa da wani ko wata ku yi mata sharri kamar yadda yanzu wannan bawan Allah ya yi. Saboda haka ba za mu bar shi haka kawai ba. Kai, ku tattaka min shi. Kai, ku zo ku tattaka min shi. Ku kama shi. Ku kama min shi.
Yallaɓai, yanzu yallaɓai, a yi haka yallaɓai, mene?
Ya isa haka, ya isa.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa, Rabi.
Yawwa, sannu.
Kin dawo?
Na dawo.
Sannu sannu.
Yawwa. Wai Allah. Bismillah. Wai Allah. Ah, Haruna, ya gida?
Me likitan ya ce?
To, likita ta dai ce in dinga cin abinci mai gina lafiya sannan don samun jariri na shi ma yayi lafiya.
Allah sarki. Dole koma me, dole in dinga samo miki abinci mai daɗi, mai kyau, ko a ina yake in je in nemo miki.
Haba Haruna, kai da ba wani ƙarfi ne da kai ba, ka ɗauki ɗawainiya haka?
Haba Rabi, shekaran mu 5 fa da auren nan, sai yanzu Allah ya kawo mana wannan. Yanzu kin gama fa, bari ki ga, tun ɗazu ke kaɗai nake jira, ban san abin da za a zo da shi ba, ko a ce na kuɗi. Ƙirga ki gani. Riƙe. Riƙe ki gani.
Haruna, ina ka samu kuɗi haka?
Dama can ina tarawa, ina da 10,000. Sai na je gurin Lawali, sai na ce ya taimaka min da aron 10,000 saboda za ki je asibiti, ban san me zai biyo baya ba.
Allah sarki.
Saboda na san dama irin wannan abin zai faru.
Amma kuɗin nan sun yi yawa, Haruna.
Daman saboda ko wani abu zai taso ne, sai ki ajiye su a gurinki saboda siyan wani abu, ba mu san ya lokacin wani abu zai taso mana ba. Yanzu ma sai in na fita sai in je in samu Bala, sai mu je in samu, sai a ɗan samu ko ɗan hanta hanta ne sai a samo miki, sai in je gurin Iman so Maltina, ka gane, sai ki ɗan haɗa ki saboda ya ɗan ƙara miki abu.
A kullum ina ƙara jan hankalinka, duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ciyar da ni ta hanya ta halak don mu haifi ɗa na gari.
Haka ne. Allah ya ba mu ikon kwatanta haka.
Ka ga wasu mutane yanzu sun ƙagu su yi kuɗi ta kowane hanya. Yanzu ka duba masu satan mutanen nan, kullum yawa suke ƙarawa a nan garin. Yau ka ji an ce sun ɗauki wane, sun ɗauki wancan, kullum kwasan mutane suke yi.
Haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
Sai ki ɗan ajiye su a gurin ki ko? Idan
To amma kana gani zan aje su duka a hannuna, sun yi yawa.
A'a to ai daman na ajiye su ne saboda wata 'yan matsala in ta taso. Kin gane, yanzu ma sai in fita in samo miki abin da zaki ci. Ba sai kin wahala kin ɗora wani abu ba.
To tunda haka kake gani yafi, bari in shiga ciki sai in ajiye su.
To tashi a hankali. A hankali, a hankali, a hankali.
Wayyo Allah.
Malam Haruna, me za ka sha a kawo maka?
Kamar me?
Abin sha mai sanyi ko mai zafi?
Ba ni da buƙatar ko ɗaya daga cikin abin da ka faɗa.
Malam Haruna, mutane irin ku idan suka ga jami'ai guduwa suke saboda suna jin tsoron abin da zai iya faruwa da su. Ko za ka iya sanar da ni menene baka ƙwarin gwiwar da kai ka taso ka kawo kanka a gurinmu?
Ina da buri a cikin zuciyata. Idan burina zai cika, ba na jin tsoron komai ya faru da ni.
Malam Haruna, baka tunanin cewa za mu iya harbe ka? Kaga kenan ka rusa dukkanin wani buri naka da kake da shi da ka zo ka miƙo kanka a gare mu?
Yallaɓai, da ina jin tsoron kisa, na ba zan zo gurin ka in ce ni ne na aikata kaza ba. Ba na jin tsoron kisa, amma ina son abin da zan yi gare ka ya zama izina akan duk wani mutum da yake aikata irin wannan abin da nake aikatawa. Ina son abin da za mu yi da ni da kai a nan gurin, idan da ana ɗaukar bidiyon sa ya zama tarihi da wani ba zai iya yin aiwatar da kidnapping ko makamancin irin wannan ba. Saboda ni ma na yarda da cewa duk da kaddara ta ce, amma son zuciyata ne ya kai ni. Bari in gaya maka wani abu, tun daga lokacin da matata ta samu ciki, sai na ayyana a zuciyata ina son mu ji daɗi ni da iyalina. Da shekara ta 5 ban taɓa samun haihuwa ba. Ina son matata, da na bi shawarar matata da wannan abun ba zai faru da ni ba. Amma ƙin bin shawarar matata da ne dakata zuciyata, na dinga ƙaryata ta, na dinga danne abun a raina. Ina son mu yi kuɗi mu ji daɗin rayuwa ni da ita, shine haifar da ni a wannan abu. Kuma duk abin da ka tambaye ni zan gaya maka don buƙata ta ta biya akan waɗanda suke aiwatar da irin wannan abu.
Mutumin ya? Hey, easy.
Easy. Yaya? Ya kasuwan to? To ga ta mun kasa.
Kai.
Kai kaga irin ranar da ake yau.
Ai, gashi zaka haɗa rana kan rana.
Ga kasuwar ba daɗi.
Ai, akwai rana gaskiya. Mutumin ka ce ka jima kana zagawa. Allah taimaki mai gida. Lafiya kalau ranka daɗe. Eh, ranka daɗe, kasuwa akwai kudu akwai arewa. To shikenan ranka daɗe. An gama mai gida. Allah ƙara lafiya ranka daɗe. Ina godiya. Na gode yallaɓai.
Wai ko dan Allah abokina in tambaye ka. Ni na ga kuna magana da mai gidan nan naka sai in ga kana wani mugun girmama shi. Kana ganin girmansa, wai me yake faruwa ne?
Abokina alƙawari fa mun kwana nan da kwana 3 zai ban 300,000.
300?
A'a, kana wannan abu.
300?
Kwanan baya da ka zo ka ga rumfata nake ce ma na karɓi aron kuɗi ne na saka shi ya ban 400,000 na zo na zuba kaya a wurin.
400?
A'a, kana wannan abu.
Abokina, dan mai mana ruwa da kankara, dan girman zatin Allah ni ma ka dan jingina ni da mai gida. Ko dan mitsitsin mai gida ne, dan Allah ka taimaka min. Ka haɗa ni da shi in dinga ɗan ragewa. Ka ga nauyi matata ciki ne da ita. Ai wannan ga yadda take. Dan Allah ka taimaka min.
Amma dai za ka iya ai.
Wallahi ba a idan can aka kullum da safen je in dinga gaishe shi.
Dan ba sai na je baka ce shege nake.
An gama.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Indo, wai wannan yarinya kina ina ne? Wai sai yunwa ta kashe ni a gidan nan ne ke?
Dama ina ce ta aiko kirana, ciwon ta yayi tsanani.
Ban gane wace ce ta aiko ciwon ta ya tashi ko ma wace ce ciwon ta ya tashi shikenan sai na zauna yunwa ta kashe ni ke nufi kenan. Dama fa ke duk gaba ɗaya gidan naku mahaukata ne. Baban naki mahaukaci, wata yake mahaukaciya, ga wani yanki shi kuma wanki shi ma cikakken mahaukaci, wai ni zai tare wa hanya.
Haba kai wani irin mara imani ne.
Yau zan nuna miki rashin imani, ni ne dai mara imani ko? To tashi ki tattara ki je ki koma gurin uwar nan da uwar taki da mahaukatan dangin naki duk ki koma, na sake ki saki uku yanzu yanzu nan. Yanzu nan na sake ki, tashi ki ta ƙone miki.
Alƙaryar ka san hawa waccan kujerar ba za ta yiwu ga kowane namiji ba har sai ya iya gwagwarmayar rayuwa.
Ai ranka ya daɗe, wannan ai naga ka daɗe da yi min alƙawarin wannan kujera ma ai ranka ya daɗe.
Amma na janye.
Jam sago amma ja'e min mi yiɗa ɗum saurori Allah bo.
Waɗu munyal bappa.
Ya za a yi gida bai ƙoshi ba ka ɗau abinci ka kai dawa?
Wanne gida bai ƙoshi ba abinci dawa me duk akan me wai?
Mamiyo. Ita ɗan mai gari zai aura sai ka ɗau indo ka bayar saboda tsabar shi tsoron Allah irin naka. Wannan fa ƴar cikin ka ce.
Naji.
Amina, kar ki rena mun hankali. Ya zaki mai da ni ban san me nake yi ba? Ko kin ɗauka ban je makaranta ba ne ba? Irin reaction ɗin da nuna akan ta zaki ringa ce min barazana yi mata?
Magana ake ta rashin haihuwarta, ba ta son kowa ya sani, amma maganar bata shafe mu ba.
Dala malama ki mun shiru.
Dama kin kwantar da hankalinki, dukansu ba wacce ta ishe ni kallo.
A ƙara haƙuri.
Sai ka ce wacce bata san ciwon jikinta ba. Ko da ke ba mamaki, allazi boko.
Ko ke me same ki ne? Ba ki da hankali ko? Wace irin shashanci ne wannan? Sai da fa nace ba zan zo da ke ba, amma kika matsa sai an zo. Ina ruwanki da wannan maganar?
Tsintacciyar mage ba ta magen da za a saki jiki a kiwata. Amina, na tsane ki, sanar da baki ba zai iya furta.
To, in ma akwai abun da kuke shiryawa, babu abun da zai kau da wannan umarnin da na yi.
Wayale.